Assalamu alaikum. Wani ya ce babban laifin da Najeriya ta yi wa Nijar shine cire tallafin mai da Bola Tinubu ya yi. Saboda duk tsawon shekarun nan da aka yi, gwamnatocin Najeriya suna ba da tallafin mai, wai technically ba iya 'yan Najeriya kawai suke amfana da wannan tallafin man. Wai da Nijar da Chadi da Kamaru da Benin duka wannan tallafin man da ake biya wa 'yan Najeriya har su ake biyawa. Saboda ana ɗiban mai a nan mai sauƙi, ana tsallakawa wa'annan ƙasashe suna shan mai mai sauƙi. To yanzu ya yi tsada a Najeriya mu. To kuma in aka tsallaka da shi Nijar ko Chadi, ya ƙara tsada kenan. Ya ce wannan shine babban laifin da Bola Tinubu ya yi wa mutanen Nijar. To in wannan magana tashi haka ne, to ai mutumin da ya yi shekaru 40, 50 yana maka alheri, ai bai dace ba yanzu dan ya tsayar ya zama abokin gabarka ko abokin zage-zagenka. Mu ma muna sayan man nan da tsada. Yanzu tafiya na yi da mota Abuja zuwa Kano zuwa Babura, zuwa da dawowa, magana ce ta na sha man 70,000 sau biyu da kuma man 20,000, kaga 160,000. Da wannan man in yayi yawa shine 30,000 zuwa 40. Idan Najeriya ba ta yi wa Nijar komai ba a duniya sai tallafin mai da ta yi shekaru 40, 50 ana biya yana amfanin Nijar, to bai dace yau kuma ya zama kullum kalamai da muke ji daga wasu, har da wasu malamai, kalamai na aibantawa, na fatan sharri. Misali yanzu Malam Muktar Zandar, malamin da nake girmamawa, Malam Muktar Zandar, kullum kalamansa akan Najeriya tun daga bara shine fatan sharri a ƙasar nan, ya aibanta mu, ya zage mu, ya yi mana fatan sharri. Kuma wallahi ba abin da za ka gani a Najeriya in Allah ya yarda sai alheri. Kuma in wani zai zagi Najeriya, banda kai Malam Muktari, fiye da rabin rayuwarka kayi ne, kayi ta ne a Najeriya. Ka fi kowa sanin alherin Najeriya, ka fi kowa sanin daɗin Najeriya, amma sai sharri. In an samu 'yan tsama tsakanin shugabannin Najeriya da nan Nijar, wannan tsakaninsu ne, sha'ani ne nasu na masu mulki da siyasar duniya. Amma bai dace ba malamai su ringa faɗan kalaman da zai ringa haɗa ƙiyayya a tsakanin wani ƙasashe, tsakanin jama'a. Tsakanin alaƙa Najeriya da 'yan arewa da Nijar alaƙa ce ta addini, ta yare, ta jini. Amma wayannan kalamai da irin su Malam Muktar ke yi kullum, ina tsoron kada ya haddasa abin da yake faruwa tsakanin Algeria da Morocco sama da shekara 60 ana zaman doya da manja. Kuma ku yi haƙuri, duk wayannan ƙasashen, Kamaru da Chadi da Benin da Nijar, wallahi duk wayannan ƙasashen, ko da muna buƙatar ku Najeriya, ku kun fi buƙatar mu. Sai dai ku yi jayayya, wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sai dai ku yi jayayya, amma dai a zuciyarku kun imani wa'annan ƙasashen sun fi buƙatar Najeriya fiye da yadda Najeriya muke buƙatar ku. To duk abin da zai jawo gaba da ke wa'annan masu mulkin za su gama, ko su mutu ko su gama. Shi namu wannan zaɓe ne, shekara 4 ne ko 8 zai ƙare. Shi naku soja ko ya mutu ko wasu sojin su ma su ture shi, ko ma dai me dai, ba wani abu wanda zai dawwama. Za su tafi su bar mu a zo ana jin kunya. Allah ya zauna da mu lafiya, ya yi ma Najeriya albarka, ya zaunar da Najeriya lafiya, ya kare mu daga sharrin makiya na ciki da waje da sauran ƙasashen musulmi.